بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على أبي الفاطمة سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma shugaban wannan mazauni da ya shirya wannan taro, da masu girma dukkanin mahalarta maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alal haƙiƙa wallahi na halarci wannan guri don in yi sima'i in ji daɗi, saboda zuciya ta mumini wanda yake ya cika a imani, to ba abin da yake zaman mata mafi daɗi irin maimaita yaban annabi tana ji. Shi sa ka ji sahibul faida yana cewa wata gado zikrul Mustafa dahar rahati wa ruhi wa ruhi sami'an wa musammi'a. Yawan maimaita ambatan annabi Muhammadu, to ni shi ne farin ciki na, shi ne nishaɗi na. A ina ji ne ana faɗa, ina ji sami'an wa musammi'an, ko kuma ni ne nake jiyarwa, wannan ya fi min daɗi. A wallahi na zo in yi musharaka saboda tsarin jadawalin maulidin da na gani ya ƙayatar da ni, kuma kun san wanda yake son ya haɗu da Allah lafiya, to wajibinsa ya je wa Allah da annabi Muhammad. In dai kana son ku haɗu da Allah lami lafiya, to ya ganka da manzo Allah. In kuwa ka je ba annabi, to babu halin da za ku haɗu da Allah lafiya. Yanzu mai gabatarwa ya ja wani hadisi da ya kamata mu yi tafakkuri a cikinsa, mu ƙara tadabburin shi. Ko wani sahabi ya zo ya ce ya tsaya yana ta kallon annabi, yana ta kallonsa, yana ta kallonsa. Ce to kai kuma lafiya, me ya faru? A ma'anar hadisi sai ce ya Rasulullahi, na san a yau a duniya na san inda zan zo ganka in ji daɗi, amma na yi imani in an tashi gobe kiyama ka tafi a ala illiyi da ko ƙofar gidanka ban in sai yanzu ba. Shi sa nake son in kalle ka yanzu in more, in yi caji wanda ko a gobe kiyaman batiri na ba zai zo ba.
La ilaha illallah.
Har aya ce ta sauka a sabab shine sai manzo Allah ya ce masa ai almar'u ma'aman ahabba. To ba ibadar da ta kai wannan abin da zai baka ma'iyya da annabi Muhammadu. Ga ya mun sunan ibada ma'iyya da annabi ba. Almar'u ma'aman ahabba, shi mutum yana tare da dukkanin abin da yake so ne hissan wa ma'ana. Shi sa a tarbiyyar da Shehu ya ba mu, ba wani minti ko sakan ko wani abu kowane iri ne wanda zai zama ba annabi, shi wannan abin kamar yadda shi yake tuna ma.
La ilaha illallah.
Kaddara sukari ka ɗanɗana ka ji zaki, kakka ce ka taɓa ture, a'a, ce Allah mun gode da kai mana sukari saboda annabi Muhammad. Ko akwai sukari zamanin annabi Musa ko na Isa? Da aka tashi ma an ba mu ɗanɗanon zaƙin kala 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 kala, alfarmawa alfarman manzon Allah. Isa sai ya ce hawal Mustafa al-Mukhtar khalata mudmani. Ko abinda kai ma ake gaya maka a wannan baitin shine ka yi ƙoƙarin duk da za ka yi ya zama san annabi ya cakuɗe ka ta kowane ɓangare. Ya ce san annabi na hawa ma ka san kamar yadda shi Alfazazi yake cewa Afin rusul man bil Hashimi yushabbahun, akwai wanda a cikin mursalan duka za a iya kwatanta shi da manzon Allah? Sai ya ce haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Duk zuciyar da ta so manzon Allah to haramun ne wuta ta kona ta. Rasulun karimun, annabi ne mai girma da ma a saƙa rabbuhu, da dai bai taɓa saɓon ubangijinsa ba. To ga topic ɗin, sai ce u'iddu li ahwalil qiyamati hubban. Duk halolin nan na alkiyama da tsayuwa da wahala da tashin hankali ban tanadar musu komai ba face san annabi Muhammad. Wa hasbi, san ya isar mu. Fali minhu malazun wa malja'u. Li minhu, daga zan sami malazun, matsera, wa malja'u, da mafaka. Tabbas in ma baka sani baka sani annabi ya isa ya maka alfarma a gobe kiyama kamar yadda ya maka alfarma a duniya. In ma baka so shi ba to kai ka jawo, kai ka jiyo. Kuma kullum sai ka ci ga ana ci gaba da sansa, don kullum jamala da kamalar manzon Allah ƙara fita take. Fa kulli wa juz'i fa hawa sirri, annabi ne ciki na sirrin kenan in ji Shehu, wa mazhari shine wajen. Ma'ana ba komai ne yake dankara a cikin zuciyar nan tawa ba sama da soyayyar manzon Allah. Wa mazhari, a gabaina kuma ba komai suke aikatawa ba sama da aiki irin na annabi Muhammad. Shi sa nake kiran mu in ce mu almajiran Shehu mu ne ainihin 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 Ahlus sunnati wal jama'a. An fahimce ni ko? Ya rabba Jibril al-amin fasabbitan ala sunnatil hadi quluba ulai wala yabtalina Allahu bizaygi wal hawa na'ishu ala al-bayda li yawmi liqa'i wal a'lamu qadatun bi qabwi nabiyina litaqafu allazi yaqafuhu duna mira'i sawa'un jalilun aw haqirun fama lana suwa qafu dahran sawa'a masa'i.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Mu Shehu yana mana addu'a Allah ya girsa sunnar annabi a cikin zukatan. To sai Shehu ya ce idza za a dawul badr, a wannan lokacin da ba electricity power da yawa, ba ranar wasa sama da ranar da wata ya fito, sai a haɗu a dandali ko masu 'yan mata su tafi gurin 'yan mata, to wata ya yi haske. To shi ne shi ce idza za a daul Badar, idan wata ya kai ya cika haskensa, mai tafiya zance ya tafi, mai tafiya dandali ya tafi, mai tafiya majalisa ya tafi, ni kuma me miltu zikiri, sai in faso duka in karkata cikin ambaton manzon Allah.
Wayyo Allah.
Wa azkuruhu, ina ambatansa fi kulli ma, cikin duk abin da na kalla annabi yake tuna ina ambatarsa.
Subhanallah. La ilaha
Wa manzari, da duk abin da na duba. Wa azkuruhu inda al-agani, shi ya ce in na ji disco haka nake ce, in na ji disco ya tashi dum sai in kira annabi Muhammad.
Subhanallah. Eh wallahi, subhanallah.
Wa iz hala muzaqun, in na ji na ɗanɗana abu mai zaƙi, na ji zaƙin, to sai in kira manzon Allah. Fahu shi annabin umri a rayuwata muzaqun, shi kaɗai nake ɗanɗana in ji zaƙi.
Iske.
Wa muskiri, kuma sansa nake sha kuma.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Ka san wanda san sa soyayya ba ta kai tana ɗauke hankalinsa ba to bai zo ba.
La ilaha.
Sai ka kai kana san annabi Muhammadu, wata ran a kira ka sai an yi minti ne zaka ji kiran, saboda ba ta kunnen ka ba sauraron abu ne kawai, yana tafakkuri ne a cikin wai yaya kake a Kano, ba kai ne silifan manzo.
La ilaha illallah. Subhanallah. Eh mana. Subhanallah.
Sau nawa kai kuka ga masokaci can yana wa annabi hidima ko
Wayyo Allah. Wayyo Allah na.
ba kai ba ne.
Subhanallah.
Wa azkuruhu inda habibi, idan na ga masoyi ya tunan annabi. Walam akul li arzahu waqtan ajnabi al-muqaddari, in na ga maƙiyi ma wanda yake kina shi ma annabi nake tuna.
Annabi yake. Subhanallah.
Walastu ara mustahsinan ghayr wajhihi. Ban taɓa ganin wani abu mai kyau kamar fuskar manzo Allah ba. Laysa jamalun ghayr wajhil munassir. Ba wani abu mai jamala sama da fuskar manzon Allah.
Eh mana.
So daga yan uwa, mu Allah ya yi mana arzikin da ba yankewa. Ko alima ila baharil muhiti wa tatruka sawaqiya la tujzi zama'an liman shaka fa ali habiballahi.
Wayyo Allah.
Kuma kula wannan ku taho ga maliya, in ji Shehu. Bar su taho ga maliya.
Subhanallah. Subhanallah.
Dan su gulaban ba sa isar da kishirwa, ba sa kusarwa.
Subhanallah. Ba sako.
In baka san wa nake nufi maliyan ba, shine Annabi Muhammad.
Subhanallah.
Komai a cike kenan, komai da komai yana nan. In ban da mu ƴan uwa, wane ne aka yi masa baiwar aikin lada ɗaya a bashi lada 10?
La ilaha illallah.
Sai mu al'ummar Annabi.
Sai almajiran annabi Muhammad.
Zamanin da ba annabi na Annabi Muhammadu ba, aikin lada ɗaya lada ɗaya.
Eh mana.
Mu kuma zunubi ɗaya zunubi ɗaya, amma lada ɗaya aikin kyakkyawa ɗaya lada nawa?
Zunubi da 10.
10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
Asharu.
To aji na ɗaya kenan. Wannan yan aji ɗaya ne ake ba su 10.
Subhanallah.
Yan aji biyu ana ba su 700.
La ilaha illallah.
Ko? Kamar sali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin. To a maqamul ihsani kuma malala gashin tinki.
La ilaha illallah.
Wallahu kuma yawwa, wallahu wasi'un alim, wasi'un alim.
Yudha'if liman yasha. Eh mana.
In ka ce yanzu akwai wani a nan in ya ce la ilaha illallah so ɗaya, to sai wani ya yi miliyan 1 bai riske shi.
La ilaha.
Sai ya yi miliyan 1 bai riske shi saboda nauyin tasa da yadda yake jin Allah, da yadda yake jin annabi ba iri ɗaya ne. Ba Rabi'atu ba da wuya ba ta gwada ba. Ta ga wani mutum yana kiran sallah Allah, ta kalle shi ta yi murmushi ta ce kai baka san Allah ba.
La ilaha illallah.
Ya ce ke? Ta ce sako ka gani. Da ta hau kan mimbarin ta ce Allahu akbar, kawai sai ya dinke ya zama toka, saboda ita yadda take ji tana tare da abin ne, jalalar abin da ya sauka a kai, kawai sai mimbarin ya riƙe.
La ilaha illallah. Subhanallah.
To ita ce Allahu akbar, shi wala Allah sai ya yi miliyan 2 bai riske ta ba.
La ilaha La ilaha illallah. Subhanallah.
Yan uwa, faɗin da annabi ya samar mana rahama yana da yawa. Saboda haka mai ta gode wa Allah, la in shakartum la azidannakum.
Azidan.
Allah ya ƙara wa Annabi Muhammadu martaba.
Amin.
Allah ya ƙara masa martaba. Allah ya ƙara wa manzon Allah martaba.
Amin.
Allah ya ƙara wa Annabi martaba.
Amin.
Ya biya mu.
Eh wallahi.
Mu yanzu ake jira. Ko ba mu da abin da za mu yi bayan soyayya?
Babu wallahi.
An bayyana. Ba mu da abin da za mu yi. Ko akwai abin da za mu yi? Ga misali da nake yawan ba wa mutane a baya. Sahabban shugaba sukan iya ajiye rai akan bacci, ba akan annabi ba, kan baccin annabi a ajiye rai, ran ya tafi kan annabi ya tafi.
La ilaha. La ilaha. La ilaha illallah.
Wata rana akwai sahabin da ya tsaya yake gadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci da daddare. Wani kafiri ya lallabo ya sami kibiya ya zuba mai. Da ya haka ba wayo Allah, annabi yana bacci.
La ilaha illallah.
Ba wayo Allah, kawai ya karɓe ta. Yi haka. Cire. In aka cire me zai fito?
Jini.
Ba jini ba? Ba yarwa ba, sai ya tsuguna ya ajiye kada annabi ya tashi.
La ilaha illallah.
Da baccin nan annabi ya tashi, wanda ai ta zuba kibiyar nan mutu.
Subhanallah.
Ya ƙara zuba mai ta biyu yan uwa. Ya zuba mai ta ya karɓa. Ƙara zarewa. Tsuguna ya ajiye. Ya zuba mai ta uku. Yana karɓar ta uku. Ai ka san annabi basiru bai sirrin gaibi ne, sai annabi ya buɗe ido. Sai ya kalle shi. Ma sha'anu?
La ilaha.
Sai ce ya Rasulullahi.
La ilaha.
Ya Rasulullahi ba ku bai ce a zo nan sai ga jini.
La ilaha illallah.
To kuma shi ka san annabi tun da komai da komai ne yadda yake so haka Allah yake.
Eh mana. Subhanallah.
Da ya shafi bayan sai ya warke nan take, haka annabi yake so. Ko a Uhudu da Jabir ya zo, ka taɓa tuna baka Uhudu baka zo ka kawo annabi ɗauki ba, ga majaujawa a kan shi jini yana zuba.
Subhanallah. La ilaha. La ilaha illallah.
Annabi yana fasaman Ummu Umara ta waiga ta ga babu kowa, An fahimta, mace ta ɗauro fuska ta hawo doki ta zo, annabi cewa yake ihin ta bi ta sa ta bi ta bige. Ya ce a hadisin, wallahi yau Ummu Umara kin fi fulano da fulano. Yau wallahi Ummu Umara kin fi fulano da fulano. Ana kai koro ana kai mari, wani ya lallabo ta baya ya yanka mata sara a nan, nan ɗinta ya bare, ta saki dokin ta faɗo, amma kan ta zo kasancewa take ku kula min da annabi An fa bara nan ɗinta, in kuka bari kaya ta soke shi wallahi kun ji kunya.
La ilaha illallah. La ilaha
Imam Ali ana haka sai hankalinsa ya dawo, ya waigo sai ya ga annabi baya sama. Ai ko tashi hankali.
Dole.
Da ya waiga ya nufi gurin aka sa saran a baje ko to kowa kawai ya bada kuɗi da komai haɗawa ake, sai da ya zo gaban annabi.
La ilaha illallah.
Tashe shi ya jingina shi a jikinsa. Jabir ɗan Abdullahi Ansari ya zo ya sa haƙorinsa wannan na gaba ya balle wannan karfan da fitar karfan da fitar haƙorinsa wannan. Ya manta haƙori ne yake fita, aikin Annabi Muhammadu ake.
La ilaha illallah.
Katina haƙori ba.
Wayyo Allah.
Ya zaga can ya ƙara sa ɗayan ya balle karfan da fitar karfan da fitar haƙorinsa.
La ilaha illallah.
Shi kuma wancan ya zauna yana lasar Yana lasar jini.
Wayyo Allah.
Annabi ya buɗe ido ya kalli wannan mai lasar jini ya ce, na ƙara gaya muku, wanda duk jininsa ya taɓa nau ko jini na ya taɓa nasa, wallahi wuta ba za ta ƙone shi ba. An gama.
An gama.
Ya ce, Jabir, zo nan.
Subhanallah.
Ga wawulo, yau za mu mai da kai mafi kyawun masu shirya a duniya.
Subhanallah.
Ya shafa baki. Haka annabi yake so.
Dole.
Sadaka ɗan uwa, Allah ya yi mana arziki.
Kai.
Irin wayannan tarukan suna nishaɗantar da zuciya da masu shiryawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Masu hadarta kuma su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Duka Allah ya tattara mu a gaban annabi.
Amin.
Eh, Allah ya mana baiwa, Allah ya mana baiwa da ganin girman annabi Muhammad. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Litu'minu billahi, dan ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da manzon Allah, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku taimake shi ku ji nauyinsa, wa tusabbihuhu. Ko sai malamai suka fara ayi tusabbihuhu ta koma kan Allah. Na ce a kai ne dai baka gane ba, baka sanya ake tasbihi a hakkin manzon Allah ba. To je ka gurin shehu ya gaya maka ya ake. Sai shehu ya ce ya bautu Daha muqaddanin niddi wal andadi aslan.
Yawa.
Yawa, to shi ma muqaddasu tsarki ne ake kwarara masa kai tsaye irin na Allah. An fahimta? Saboda ai koman Allah ba na Allah ba ne, to amma ai ya bawa manzo Allah. Koman Allah na Allah ne, sai ya ɗauka ya bar wa manzo Allah. Har wasu daga sunayensa ya ɗauka ya ba wa annabi Muhammad ko laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi. Allah yana shaidar manzon Allah, abinda duk zai dame mu mai girma ne wajen sa. Harisun alaikum, mai kwaɗayi ne na ku samu rahama. Bil mu'minina ra'ufun. Ko waye ar-ra'uf? Ba Allah ba? To yau ga manzo Allah ya zama ra'uf, sai yaya?
Bayan.
Waye rahimu? Ba Allah ba? To yau ga manzo Allah ya zama rahimu, sai yaya? Kuma Allah ne ya ce ra'ufun rahimun annabi Muhammad. Saboda wallahi ɗan uwa, kamata ya yi ma a ce godiyarka da Allah ba za ta tsaya ba da ya yi ka a wannan al'ummar, da har annabi Musa yake cewa Allah ya sa shi, Allah wa ja'alni minhum, ko Allah ka sa ni a cikin al'ummar man. Ce a'a, ka yi haƙuri, inni istafaituka bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka kun min ash-shakirin. Ko yau wato shine shehu sai yake waƙe wannan, ce tamanna kalimullahi law kana Fi'ala fi'aluhu yusalli bihi al-mahdiya ya fawza ummatin ya ummuhum Allah wa Isa wa alihi.
Alu.
Wannan shine dan abin da nake so in taba, dan ban zo da niyyar magana ba, wallahi na zo da niyyar in ji. Wallahi ni na kan fi jin daɗi ma in ana gayan annabi kawai in nutsu. An ce ba a taɓa samun wanda ya iya sauraron mai yin magana kamar akan annabi kamar Shehu ba. Ai ka ga dai ba wanda ya riske shi ko? Akwai wanda ya riske shi a sanin annabi a zamaninsa? Ai dai baka taɓa jin wani ya gaya maka wani abu shi buruzu ta jalli wa ma ya zo gun da zai magana?
Na. Ba wanda ya zo gun.
Akwai wanda ya zo?
Na.
To amma in kana faɗar annabi haka zaka ga Shehu ya kamar zai shiga cikin ka, saboda ba wai a'a abin da kake faɗa ɗin a ci gaba da ɗauka, saboda madadin annabi Muhammadu kullum sauka yake, kuma duk sakan ƙaruwa yake.
La ilaha illallah.
Yadda madadin yake sauka ake ta zuba mana kullum duk sakan, to kuma duk sakan kamar in ɗaya ɗiga to miliyan 1 na ƙaruwa.
La ilaha illallah.
Waye zai iya riskarsa?
Babu.
Babu. Haka mu yi himma, kogin yana da yawa. Mu yi himma mu da Allah ya ba mu annabi ya gama mana komai. Annabi a wani hadisi ya ce wailun ta tabbata ga wanda ɗaya ɗayansa ta rinjaye goma goma. Wai ta yaya ma kana wannan al'umma za ka shiga wuta ta yaya? Wanda ya shiga wuta annabi ya ce kai wailun ta tabbata a gare shi in go ɗaya ɗayanka, ma'ana zunubinka da kake yi ana rubuta ma zunubi ɗaya ɗaya, kabari ya rinjaye ladanka da ake rubuta goma goma, to wadaranka in ji annabi Muhammad.
Wallahi.
Ana ji na da kyau ko? Annabi kuma ya sauke mana mukaffiratu zunubi ko ina, saboda matsalar Allah da bawa zunubi. To a ina ne annabi bai ajiye mukaffiratu zunubi ba?
Babu.
Annabi ya ce astaghfirullah alazim allazi, a hadisin Tabarani wanda duk ya faɗa astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa, wannan da muke yi ba 30 ɗin nan, annabi ya ce za a gafarta zunubinka ko ka gudu daga kun yaƙi duka in ka faɗi so ɗaya.
La ilaha illallah.
Kullum 30 kake yi a ƙarƙashin Shehu Tijjani. Faki hali ya ce wanda duk ya ce la ilaha illallah, annabi ya ce za a gafarta a kabirin zunubi nasa guda 4,000.
La ilaha.
Wanda kake yi ɗin nan kusan 300, 300 so 1000. Ai abin yana da yawa. Sadaka wannan baiwar da Allah ya yi mana ta saka mu ƙarƙashin manzon Allah, a ba baiwar da ta fita. Ba bismillah, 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 bismillah. Wannan shine bismillah. Baiwar da Allah ya yi mana ta manzon Allah, to ita ce ya halifa. Ba abin da Allah zai maka sama da ya saka ka ƙarƙashin annabi. Allah ya saka wa manzo Allah da alkhairi. Mu kuma mu yi ƙoƙari wajen bin sa da ƙoƙarin ɗanfare ma sunnarsa, dan shine abin da aka kora ma kai ko. Yanzu da na zo nan ina ta jin ana karanta alƙur'ani, na ce faira kenan. Eh mana dan faira ba ƙur'ani miya ba gishiri kenan.
Subhanallah.
Faira ƙur'ani malam. Kai daga dan faira ba ƙur'ani, ai kai ma ka san ba labari. Ko ba haka yawwa kai ta zama karamarsa ba. Allah ka sanya haddace alƙur'ani ya zama karama ta. Faira ƙur'ani sai me, sai sunna, sai kuma ulumu buyutu. Kana tsayawa annabi shikenan ai. Shehu ya tattara mana hanyar, yana so ya nuna mana cewa ma'alu duka annabi komai kansa yake koma. Saboda daga ka canki nan gurin to ka samu komai, kuma komai bin kansa. Nabiyul mata alzamtu fikriya madhahu tamassak bi azyalin nabi ko in aka ce kama gezar mutum, ma'ana na rage gezar zai bi duk inda ya ainihin zai yi ko kamar yara a cewa ya kake bi sai ya duba wannan nake bi, sai ya ce to ko kuma koma gurin wanda kake bi sai ko to yau ce riƙe gezar annabi Muhammad mata bi hanyarsa. Wal muhdathatu fala la man qala qad adlalta, wanda ya ce Shehu ka bata, ya ce fal haqqu shahidun ala annani ma hiddu anna ban taba, Allah ne shaida ban taba tsallaka layin annabi Muhammad. Wa ashrabu min kaffil amini annani usaqi bi yawmil Hashimi mala'imi, tafin annabi nake sha kuma nake shayar da mutane na da suka bi hanya ta da izinin annabi Muhammad.
Wallahi ba wanda ya fi mu jin daɗi. Eh, mu masoya Annabi Muhammad fa kullu mulukul ardi namat uyunun fa hadha ka mulkul la yubahu. Ba arzikin da Allah zai maka sama da yayi ka kake jin kana son annabi. To sai himma ta gaba kuma abin da nake so in gaya mana shine fifita san annabi aka wajabta. Ba wai ina son annabi ba. A fifita san annabi. Qul in kana aba'ukum sharadin ne. An bayyana ahabba ilaikum aka ce to wajibin ka fifi sai na Umar bai tsallake ba, to a nan waye zai tsallake cikin mu? Annabi ya riƙe hannunsa suna tafiya, ya ji daɗi ga shi annabi ya ce to wallahi annabi ina son ka sama da komai banda annabi sullati bai na jamba. Ya ce la wallahi ya Umar wallazi nafsi bi yadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli shay'in hatta nafsi allati bayna jamba. Ya ce to wallahi yanzu manzon Allah ina son ka sama da komai har ya ce to al'ana. Akwai hadisin Abu Hurairah da ya ce ‘ya'ya iyaye ko akwai na Anasu da ya ce ‘ya'ya ‘yan uwa iyaye kowa da kowa. Umar ya ce har rai. To sai kaji yanzu na gaya mana sahabin da yake ajiye ransa don baccin annabi. Haka ya kamata mu rinka tarakar kanmu, mu kai muna tambayar kanmu kullum. Sai ka caje ka ji ka fi son annabi sama da komai, to sai ka ce alhamdulillah. Amma Shehu ya ce kalilu dadil abdi fika, ko kaɗan ɗin ma tana amfani, amma abin da ake so dai ka ji ka shafe gairun annabi, ko ba ga wani ni wani kama wallahi laisa lime mitala, ko ba haka ba, babu ne. Wani gurin ya ce falkaunu an kai ga soyayya ga larabci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.